الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واذكروه ولا تنسوه، وأطيعوه ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، فإنكم إن شكرتم ربكم يزدكم من فضله، كما قال ربنا عز وجل: وإذ تأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Ita ce wasiyar Allah gare mu, ita ce wasiyarsa ga al'ummomi da suka gabace mu. Mu kiyaye Allah a bayyane da kuma a ɓoye. Mu riƙo da amintacciyar igiya ta addinin musulunci. Mu riƙo da wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani alheri face ya nuna mana shi, babu wani sharri face ya tsorar da mu, ya mana kasheji gabarinsa. Daga cikin wasiyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu shine mu gaggauta kyawawan ayyuka tun kafin fitinu su zo mana, wanda za su zo kamar yankin bakin dare. Mutum ya wayi gari yana mumini, yamma ta yi ya kafirta. Ya wayi gari yana kafiri, yamma ta yi ya zama mumini. Yana cinikin addininsa da tarkacen duniya. Fituntunu saukarsu a cikin al'umma sunna ce daga cikin sunnonin Allah, kuma a cikinsu Allah yake fitinar mu da alheri da sharri domin ya ga wane ne zai fi kyawun aiki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan wasiya ta gaggauta aikin alkhairi, ta mubadara, rige-rige wajen aikata aikin alkhairi, domin baka san abin da gobe za ta zo ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce, abin da kuma zai zo gaibu ne, baka sani ba ko za ka riske shi ko ba za ka riske shi ba. Sa'ar da kake ciki ita ce kake da ita kawai. Hassanul Basri ya ce ka aikata alkhairi a ranar da kake cikinta, domin idan gari ya waye ka riski gobe, to wannan za ka yi farin ciki da alkhairin da ka aikata, ka ci gaba da aikata shi. Idan kuma ajali ya kewaye tsakaninka da riskar gobe, ba za ka yi nadama a kan abin da baka yi ba jiya. Saboda haka mu nufi aikata ayyukan alkhairi, musamman a wannan zamani waɗanda fitintunu sun yi yawa. Yanzu ga wata fitina nan ta danno kai, yaƙi da ya ɓarke tsakanin Rasha da Ukraine da Ukrainiya. Ana maganar za a yi yaƙi, za a yi yaƙi, gashi nan yaƙi ya turnuƙe, babu wani sababi da za a iya faɗa illa manufofi na siyasa, wanda wannan manufar ta siyasa ba ta hana a zubar da jini ba, a halakar da mutane. 'Yan gudun hijira sai yawa suke, 'ya'yanmu da suke ƙasar suke karatu, 'yan Najeriya wajen 12,000 suna nan an tsare su, ba san makomarsu ba. Muna roƙon Allah ya tsare jinanan bayin Allah, Allah ya tsare jinanan musulmi. Yaƙi ne wanda ba shi da ma'ana, kuma Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Har waɗansu suna kirarin wannan shine farkon shiga duniya cikin yaƙin duniya na uku. Muna ganin yadda yaƙin duniya na farko ya halakar da miliyoyin mutane, yaƙin duniya na biyu mutane wajen miliyan 45 suka rasa rayukansu. To wannan yaƙi yana nema ya shigar da ƙasashe masu yawa a cikinsa, kuma ba a san iya yadda abubuwa za su turnike a wannan duniya ba. Don haka mu nemi tsarin Allah daga fitinu wanda suka bayyana da wanda suke a ɓoye, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya: ku nemi tsarin Allah daga fitinu waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓuya. Yaƙi farkon farawarsa yana zamantowa abin sha'awa, ana tunƙaho Ana ganin cewar ana huce haushi, ana ganin kece raini ne za a yi, ana alfahari, ana farin ciki, ana tanƙaho, kamar yadda mawaƙi yake cewa shi yaƙi idan ya bayyana kamar budurwa ce wadda kowane jahili, kowane wawa yake gaggawa wajen ganin kyanta, yana sha'awar hasken jikinta da ni'imar da yake gani a fuskarta, har sai tukuna idan yaƙi ya kankama, ya kafa faratunsa a cikin jiki, to sai ya koma kamar tsohuwa tukub marasa haƙora, wadda kowa idan ya ganta ba wanda yake sha'awar ya sake ɗaga kai ya dube ta. Wannan shine al'adar yaƙi. Magabata sun kasance idan fitina ta taso ta irin wannan yaƙi, sukan karanta ma mutane waɗannan baituttuka don saboda kada mutum ya rinka kai komo a cikin fitina. Bal wajibi yayin fitina mutum ya lizimci neman salama, ya lizimci neman tsari, ya lizimci neman kariya ta hanyar roƙon Allah jalla wa'ala da kuma gaggauta kyawawan ayyuka domin mutum ya mutu akan kyakkyawan aiki. To mutum zai yi kyawawan ayyuka ta hanyar kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa duniya ga mutane guda huɗu, babu na biyar ɗinsu. Ya ce zan gaya muku wani hadisi ku kiyaye shi. Duniyan nan ta mutum huɗu ce. Mutumin da Allah ya azurta shi da dukiya da ilimi, yana tsoron ubangijinsa a cikin dukiyar tasa, yana sada zumunci da wannan dukiya, yana sanin cewa akwai haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, to wannan shine yafi kowa matsayi a wajen Allah. Da mutumin da Allah ya bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba, to yana da kyakkyawan niyya, yana da niyya ta gaskiya, yana cewa ina ma Allah ya bani dukiya ni ma na aikata aiki irin aikin wani. To waɗannan ladan su ɗaya ne a wajen Allah. Na uku shine mutumin da Allah ya bashi dukiya bai bashi ilimi ba, baya jin tsoron Allah a cikin dukiyar tasa, baya sada zumunci da shi, baya sanin cewa Allah yana da haƙƙi akan dukiyarsa. To wannan shine mafi munin matsayi. Na hudunsu shine mutumin da Allah bai bashi dukiya ba, bai bashi ilimi ba, yana cewa ina ma da na samu da ina da dukiya kamar wani, ni ma na aikata aiki irin nasa. To laifinsu duk ɗaya ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya, ya baka imani, to ka gode ma Allah, ka yi kyakkyawan niyya cewa za ka yi niyyar aikata alheri ko da baka aikata ba, niyyar mumini ta fi aikinsa. Ka guji mummunan niyya da mummunan ƙuduri a rayuwarka. Kana ganin ɓarna kana sha'awarta, musamman waɗanda suke tashan wato samartaka da ƙarfi na sha'awa da burace-burace na abin da suke so su zama. Kai burin zama mutumin kirki, kai burin zama wanda idan ya mutu a yau ba zai yi nadama ba. Kada kai burin abin da ba zai sanya ka da kai da mummunan aiki ku zamanto laifinku duk ɗaya a wajen Allah, musamman a cikin wannan duniya da muke ciki da wannan hali da muke ciki. To wajen aikata alkhairi jama'a, mu kula da bin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata na Rajab ana ta yada hadisai na ƙarya waɗanda suke ba za su amfane mu da komai ba. Muna da wadata a cikin ingantattun koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata addu'a da take ɓanta da wannan watan da cewa wanda ya yi ta adadi kaza ko adadi kaza, ko ya jata da siga kaza da siga kaza, zai samu lada kaza, zai samu lada kaza.
Hadisan suna nan tili na ƙarya, wanda ɗaya daga cikin bajiman malaman wannan al'umma na ilimin hadisi, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Ahmad ibn Ali Al-Asqalani rahmatullahi alaihi, ya tattara littafi akan abin mamakin da ya zo akan watan Rajab. Ya tattara waɗannan hadisai na ƙarya domin ya tsoratar da al'umma daga aiki da su. Su babban illar miyagun hadisai ɗin nan su ne za su hana ka aiki da ingantattun hadisai, sai ya zamanto an yi maka kamun ga, an baka dama kai aiki, amma ka tozarta wannan damar taka, an kaɗa ka cikin daji, an kaɗa ka hanya da ba za ta ɓulle da kai ba, ka bar hanya batotar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu ya bar mu a kanta. Saboda haka a nemi sanin abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen malamai na sunna, ai aiki, ai riko da shi wajen aikata ayyukan alkhairi da neman tsira daga fitinu da neman kariyar Allah da amincinsa. Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم احفظ عبادك المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ إخواننا المسلمين في أوكرانيا. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اعصمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أبعدنا من هذه الفتنة التي نشبت في أوروبا. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك، واجعلنا في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.